Sai mu je ga baitocin. Zan so ka bani baiti ɗaya bayan ɗaya. In muka samu 10, muka samu ko sama da gwargwadon lokaci, saboda mu kiyaye. Allah ya datar da mu. Iqra. Ba ni ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم أبو محمد القاسم الشاطبي رحمه الله تعالى: بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا.
To wannan an-nazim rahimahullah ta'ala ya ce bada'tu bi bismillahi fi an-nazmi awwala, tabaraka rahmanar rahiman aish wa mau'ila. Bada'tu yani ni na fara rubuta da kuma tsara waɗannan baitocin da bismillah. To kuma dama abu ne sananne, duk aiki da fara da bismillah ba darajar yankakkiya ce. Tare da hadisin an rauna hadisin, amma ya tabbata wasu sun ce ainihin yartaqi ila sun ya taqawwa, kamar da ɗaya daga cikin malamai ya faɗa. Mushtahir ne kuma ai ma ba sai ka abin nan ba, Qur'ani ne da bismillah ya fara, ai shikenan, fi zalika kifaya. An gane ko? Badatu bi bismillahi fi nazmi awwala, na fara da ambatan Allah cikin annazam. Mun yi bayanin nazam menene? Wal kalamul mawzunul muqaffa, wanda ke da kafiya, sabanin mai sabanin wato nasar. Na fara da sunan Allah fi nazmi, cikin wannan nazamin nawa, awalan tashin fari. Tabaraka rahmanar rahiman wa mau'ila. Malamai suka ce tabaraka ai dama sultanuhu wa azuma sha'anuhu wa kathurat khairatuhu. Tun karatunmu na tsoro haka malamai ke ba mu fassarar ma'anan tabaraka. Dama sultanuhu wa azuma sha'anuhu wa takatharat khairatuhu. Tabaraka kenan. An gane ko? Karka ce ko mufa'ala ne tabarak, lalal ba shi ba ne. Saboda haka Ubangiji tabaraka ya burunƙasa wajen isa da alkhairi, rahmanan halin kasancewar shi mai rahama. Amma rahama wace iri? Gamammiya. Don suka ce ar-rahman rahmatuhu amma shamila mustaghriqa jami'a. Domin rahamaniyar Ubangiji kaga ta shafi hatta kafiri, alaysa kadhalik? Amma rahiman fa wa kana bil mu'minina rahima. Suka ce ai yani idan ka je gonan kafiri ana ruwa, ta musulmi fa ana yi rahmaniya. Amma rahimiyya mukhtas bi kulli man amlata wa mata ala dhalika fa dakhala aljanna. Araftum? Saboda tabarak Rahman wa mau'ila, mau'ila yani almarji wa ilay turja'un. Mana Ubangiji ya girmama ya ɗaukaka, wanda shine mai rahama mai jin kai, ko mau'ila almarji gaba ɗaya zuwa gare shi za mu koma. Wattaqu yawman turja'una fi ila Allah, ku ji tsoron zamai da ku zuwa ga Ubangiji. Ci gaba.
ثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا.
Wasannaitu na biyuntar. Me mana wasannaitu? Yani ithnain wala la? Yani في الموقف الثاني ثنيت، يعني أولت وثنيت وثلثت ربما وربعت وخمست وسدست إن شاء الله. An gane ko? In ma akwai shi kenan. Saboda haka a mataki na biyu ga abin da nake faɗi shine wasannaitu. Daga sanna fili madin yayi sanna yayi me ma wani shi fa'a fa'a. Ina mudari'in shi a ma'auni? Yufa'i. Ma'aunin nake ne ba mawzun ba, alwazn. Fa'a yufa'i, yani sanna yuthanni. To a mataki na biyu ina biyuntarwa sallallahu rabbi ala rida, wato gaisuwar Ubangiji na Allah ta tabbata akan ar-rida. Annabi shine ar-rida gaba ɗaya, wannan yardan ba mubalaga ba ne cikin yabo, ya faɗi gaskiya ne. Ina fata an gane ko? To wane ne Muhammadin al-Muhda? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam al-Muhda, wanda kyauta Allah ya ba da shi. Ana rahmatun muhdat cikin hadisi.
Annabi ce ai ni ai kyauta ce ta rahama da Ubangiji ya ba duniya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sura 21 aya 107 Al-Anbiya. To saboda haka sai ce na faɗa a mataki na biyu, ina salati, salatin Ubangiji ya tabbata ga ar-ridha, yarda. Kuma yanzu ya sha ambata wannan rida a wurare da yawa. Da ya zo magana kan Imamul Kisa'i can baitoci na gaba haka ya faɗa. Wa amma Aliyun fal Kisa'iyu na'tuhu lima kana fil ihram fi tasarbala. Sai ce rawa laythuhum anhu Abul Harith Rida. Haka ya faɗa. Can ci gaba idan ka shiga cikin baitocin. Saboda haka yake amfani da kalmar rida a nuna kawai wannan an yadda da shi nagartacce. To in ya gaya ma wani haka, me za ka ce game da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Huwa ardal khalq itlaqan. Aina alayhi salatu wassalam. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam almuhda ila nasi, zuwa ga mutane. Annas da alif wallam ahadiyya ce ko kuwa ainihin lil jins ne? Law sa'altukum, li'anna min uslubi ana as'al, ulqi, unaqish. Jins ne ko ahadiyya?
Wannan jinsiya.
Jinsiya ne ko?
Sai dai minan nasi man qabil wa minhum man rad.
Akid ana ma'akum ila nas dukkanin mutane ne. Da ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Haka ne ko? An aiko ka ne ga dukkanin mutane. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi abin kyauta ne zuwa ga mutane mursalan, hadha hal. Ko kuma ka ce ainihin tamyizi ne misali mansub. A matsayin wanda yake aikakke. To a nan barin tambaye ko hausawiyatan. Shin annabi ma'aikin Allah ne ko kuma manzon Allah ne? Mu komo gida, yar gida Hausa, dan da ita muke yadda sako. Za ga wani lokaci ana ta bindiga a Hausa. Ba ma so mu gyara. Ni, you can disagree with me, ban yadda ka ce ma annabi ma'aikin Allah ba. Kwariɓi ne, kwaɓa ne, bulkara ne, ɗumasariya ne. Dalili, in ka koma almizan sarfi, mahaifi ismul fa'il ne, matuƙi ismul fa'il ne, then ma'aiki the same rawi wanda ya aiki. Kun gane? In dai ƙa'ida abin la'akari ne. Dole muka kila ka ce to ai ba haushe ba, to ai ko da ba haka yake nufi ba ai dole sai mun gyara. In ka ce ƙa'ida ce su, to bahaushe yana cewa takarda Allahn zaki sai ka da shi.
Mutum ya ce sama'a ne.
To sama'a misali ne sama'iya ƙyale su da Allah. Barawon da ba kama sunan shi Muhammadu sama'i ne, ka yarda da wannan kai? A to ai mu komai sai ka kwarara tocilan ilimi ka ce wannan ba daidai ba ne. Jazaman ne shigan karo wuta in ta tuba fa.
Ta huta.
To ba magana ta kare ba. Kare da kuɗi ya sha lahaula kamar yaya? Ina gaya muku akwai kwaba da yawa a wasu da muke yi, wasu daga ciki daga maguzanci ne. Kuma dole sai an yi sanctifying ɗin su dace. Abinda nake cewa mursalan manzo. Amma bai da ka ce ko ma'aikin Allah ba. Kamar da kuskure ne ka ce rabbul alamin ubangijin talikai. Al'alamin in this context ba talikai take nufi ba. Suna nan da yawa. Awul ma jibu alal mukallafin jimlar farkon abin da ke akan me? Ko faɗa akan me? To ka kuskure ne. Kwaɓa ne. Suna nan da yawa irin su misali. Almuhim sai ce na biyuntar wajen bayani Allah ya yi aminci ko ya yi gaisuwa Ubangiji na ga arrida shi annabi Muhammad. Muhammadin al-muhda a nan Muhammad badal ne ko atf bayan ne? Badal ne. Tabi'un lil mabdul ta ka zo da kasara. Amma kuma iri mausuf ne. Ina sifa din? Al-muhda ila nasi mursalan ci gaba.
عترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير غبلا.
Wa itratihi sannan kuma in ka ce itra su ne danginka. Itra layin da ka salsalar da ka fito da danginka. Madalla an gane ko? To da dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan kuma sahabbai. Shi Kenan kaga Ahlul Baiti yake nufi da itra din sa na misali a taƙaice. Thumma sahaba, sannan kuma sahabbai. Me yasa ya ce thumma sahabati? Limadha harraka ta bil kasra?
Saboda معطوف ne على.
Badalla ala ala. Kuma ba za mu damu da cewa an samu yankewa ba. Wa itratihi, wani wawun ta mece ce? Musta'anifa ce? Wawul qasam ce ko ta'ataf ce? Ko da an samu atafi ya kai baiti 100, za mu ci gaba da yin kasra tunda ba abin da ya raba tsakanin su misali. Hadi haka da al-arabiyya. Saboda wa itratihi thumma sahabati thumma man talahum. Ka dubi hikimar Imam Shatibi, sai dai fara da Allah tukun, yayi ma annabin shi gaisuwa, sannan sai Ahlul Bait, sannan sahaba, sannan ya ce kaga duk wanda talahum, ko ba ka ba ne, ya bi su, ya bi su, hum lamirin su waye? As-sahaba. Talahum, amma sai ce alal ihsani. Wani zai da aure cewa tare da annabi yake, amma ko bai ihsani ba. Ya ce yana bin annabi, amma ya ce aljunsa ma akwai Allah. Hada ihsan? Ya ce yana bin annabi, ya ce barin shi da hadisin annabi sai Qur'ani zalla kawai. Kaga ba su bi su akan ihsani ba. An gane ko? Bil khairi wubbala, wato inda ka san ainihin mamako na ruwa, alwabil wabil sai, ma'ana alkhairi ya zama yadda ka san ruwa wanda baya tsayawa. An gane ko? Wannan kusan isti'ara ne wace iri? Tasrihiyya ko makaniya? Ana as'alukum ya tullab al-balagha. Yani isti'ara ce wanda yake tasrihiyya, ba makaniya bace. Makaniya ai asalin sunan zaka ɗauko ka bayar. Mutum ya karanta ainihin rhetorics na Larabci. Tayyib, saboda haka wannan yayi gaisuwa wanda haka ya kamata duk mai imani dama yi.